الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون.
Na'am, subhanahu wa ta'ala ya ce wa yawma taqumu sa'atu, ranar da kiyama za ta tsayu, watan alamun laha bil galabati, shi wannan alkiyama alaminta ne ita as-sa'a, cewa as-sa'a. Yuqsimul mujrimuna, kafirai za su rantse, ma labisu, ba su zauna duniya ba ko cikin kaburburra, gaira sa'a, in ba awa guda ba. Duk zaman da kafiri ya yi duniya, ko ya shekara 100 ko ya shekara nawa, sai ce wallahi awa guda ya zauna duniya. Listi izamihim azaballah, don girmama wasu ga azaba Allah. Wa sa'atul ula alƙiyama, sa'a ta farko ita ce ranar tsayuwar sadda za a yi busa mutane su hita daga cikin kaburburansu, ita ce sa'a ta farko. Wasaniyatu, sa'a kuma ta biyu, ma ya ta'arafu nan nas, abin da mutane, ma ya ta'arafa hun nasu min zamani. Ai kun ga sa'a biyu ne ko? As-sa'atu gaira sa'atin, wancan sa'a shine na tashin alkiyama, wannan sa'a shine wanga na sa'a awa guda. To mutane wanda su mutane sun ka saba, wa bainahuma min anwa'il badi'il jinas, tsakaninsu akwai nau'o'a na badi'i na ɓangaren jinasi kuma attami, kuma jinasi cikakke, almutamasil, wanda yake mai misaltuwa, ba bambanci da wancan as-sa'a da as-sa'a wanga. Iyaka ka ce wancan an yi mu'arafa, wannan ba shi aka la'akari ba, ko ka ce wancan ruhu a gare shi, wanga wasali kasa, ba shi ne aka la'akari ba. Sai Allah ya ce kazalika, kamar dai haka, kanu yufakun, suka zamo ana juyar da su daga gaskiya a nan duniya, ana yi masu wata waya nuna amrahum, suna gina al'amarin su alal baɗili, akan ɓanna, sai lahira ta ƙare masu har su ga zaman da sun kai duniya ɗin gaba ɗaya, to ɗan zama ne wanda bai kai ya kawo ba. Na'am.
وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون.
Na'am, ya ce wa ƙalar lazina utul ilma wal iman, amma waɗanda an ka ba ilimi an ka ba su imani, mala'iku da wani mala'iku, su kam za su ce, menene za su ce? Laƙar labistum fi kitabillahi, a'a, kun zauna a cikin littafin Allah, a cikin wa'adin da an ka rubuta maku. Ubira bil kitabi, an fassara an ka ce fi kitabillahi dilalata ala adami tabaddul, wato nuni akan rashin canzuwa abu ka shay'il maktub, abu kamar dai duk abin da an ka rubuta, in an rubuta abu ƙarra. Shi yasa Allah ya ce subhanahu wa ta'ala ga mu'amala kasuwanci, faktubuhu wal yaktub katibun bainakum bil adali wala ya aba katibun an yaktuba kama allamahu Allah falyaktub. Wannan shi yasa musulunci ya ba rubutu muhimmanci. Ma kutiba qarra wa ma hufiza farra. Duk abin da an ka rubuta zai tabbata, amma abin da an ka hardace to zai gudu. Shi yasa malaman fiqihun musulunci suka cewa in dai ba sadda alaramma yaka gwadin har da shi ba, to karatu da littahi yahi bisa ga zauna ya ta zubawa da kai. Malam Abdullahi can rahimahullahu cikin Fara'idul Jalila ya ce wa qara'a bi mushafin fa zaka fuddila, kai karatu da alqur'ani yahi, saboda a lokacin da kaka karatu da alqur'ani ga karantawar, ga dibawar, ga bibiyar. Amma lokacin da kaka so ka tabbatar da Ka hardace abin da ka hardata kana ƙoƙari, ko kuma lokacin da watan babu alƙur'anin wurinka, to wannan kuma babu komi, shikenan sai ka, watan babu alƙur'anin sai ka yi da kai. Amma in ba haka ba, to da kyau shi a fa'idar rubutawa. To rubutu yana da muhimmanci, shi yasa addinin musulunci ya kula da harkar rubutu. Ku diba manzon rahama alaihi salatu wassalamu, lokacin da aka yi yaƙin Badar, ribabbun nan da an ka kama su 70, waɗanda wasu ba su da kuɗi amma sun iya rubutu da karatu. Abinda an ka ce masu, to ka je ka koya ma yaro 10 na musulmi rubutu, an gane, a sake ka, madadin kuɗin nan ka koya ma yaro 10 rubutu. Sai Allah ya sa cikin kafirai ɗin wanda adda rubutu, shikenan sai ya samu mahita. Kaga abin nan, qul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamuna. Kaga nan ilimin rubutu ba addini ba ne, ba ilimin addini ba ne, ilimin rubutun larabci. To kaga ya nuna muhimmancin rubutu. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya aika Zaidu bin Haris, Zaidu bin Sabit al-Ansari radiyallahu anhu, ya koyi rubutu kuma ya koyi harshe. Alal aƙalli ya zan duk inda musulmi suke ana samun wakilcin wasu su iya wani harshe. An fahimta, ba kowa sai ya iya halussan ba, tunda ai halussan yawa gare su. To amma musamman harshen da aka da buƙata, wani yana iya zuwa zai shiga addinin musulunci, yana so a yi mashi sharhin musulunci, ƙila shi turanci ɗaya ka ji. To in ba wanda ya iya turancin akwai matsala. Ƙila ya zo bai jin turanci, yarbanci ya kaji, dole sai an je an biɗo wanda ya iya yarbanci. Kai bilhassil ma mun taɓa samun wata sabuwar musulma wadda ba ta da turancin, duk ba ta da waɗanga halussa. A wannan lokaci aka ce ya za a yi? To sai da an ka samu wani masanin halussa, Malam Sani Auta, Allah ji kanshi, Allah ya mishi rahama. Shi ya ƙware da harshen turanci da faransanci da jamusanci, to gan ma ka ce larabci, ƙware wadda ya da larabci gan ma ka yi magana, duk ya ƙware. To sai muka tuna ai cewa an je gashi an zo da ita halshenta nan kusa ba mu samu mai jin shi ba. To sai an kai sauri an ka ɗauko shi, kaga yana jin faransanci ɗin. Kaga da dole sai an yi ta biɗa waɗanda sun yi dirasa faransanci. To shi a fa'idar kowane irin harshe wanda aka mu'amala da shi, to wasu musulmi su je su koya. Wani abu ya faru can a Abuja, wani ba'inde, abin mamaki, an zo da shi amma bai jin turanci, harshen su na Indiyan ɗaya ka ji. To yana son a yi mashi sharhin musulunci. Cikin ikon Allah aka ta biɗan mai jin indiyanci, sai aka yi sauri an ka samu wani wanda ya zauna ƙasa indiyan ya iya indiyanci, ya zo ya wakilci musulmi a wannan ɓangare. To shi a fa'idar sanin halussa, ko wani irin harshe ne in so samu ne cikin musulmi, to wani ya zama cewa ya iya shi, ran da duk buƙata ta taso sai a kira wannan. Duk harshen da ka iya, wata ran sai an zo maka da harshen da baka iya ba. In ka iya Ingilishi baka iya Faransanci ba, in ka iya Faransanci baka iya Jamusanci ba, ko Italiyanci ko sauransu, ga sunan niya. To wannan shine a fa'idar ma'rifatul alsuni, sanin halussa da kuma sanin rubutu, don in an rubuto da wani harshe ai za akwai wanda zai fassara ya rubuta. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya sa Zaidu wannan aiki biyu, kuma duk yayi, na koyan harshen da kuma koyan rubutun harshen Ibraniyanci din da Suryaniyanci. Kuma aiki guda kwana 75 yayi. Kai, aiki sai ga sai mai yinka. Ya zo ce, ya Rasulallah, an gama. Ya ce, mene ne? Abinda ni ce ka je ka koce na iya. Kwana 75. Allah yana da hikima iri-iri. Yanzu akwai wani mutum na nan wanda ya koyi turanci da kanshi, allim nafsaka, bai je makaranta ba, ko firamare bai je ba, amma in za ka yi turanci da shi za ka sha mamaki. Bilhassil ma da yawa 'yan boko masu karatun turanci sukan je wurin kalmomi masu wuya don shi kamusosa har da su ya ta yi. Wa innamal ilmu bi ta'allum, ba sun yi ta rubuce-rubuce ba, allim nafsaka kaifa tata'allamu al-injiliziya fi sab'ati ayyamin.
Wani har rubutu ya za ka iya turanci cikin kwana 3? Wai dai ka iya abin faɗi wanda in ka sa himma, saboda basirar wani Allah ya ma wani basira ba kamar wani ba. Akwai bawan Allah da ya ji zahin shi bai iya larabci ba, ce a'a, harshen annabi na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ban iya shi ba, to sai na iya shi. Na iya turanci, na iya mi, ban iya harshe. Wallahi bawan Allah nan sai gashi sai da ya kai yana larabci da ya mai da himma. To wasu suna da tsare-tsare kamar irin Sudan, su suna da tsare-tsare, wani cikin wata 3, wani cikin wata 6, wani shekara guda. Manyan mutane suna zuwa masu son koyo. Bilhassil ma har waɗanda ba su iya rubutun larabcin ba, akwai inda aka koya ma mutum shi rubutun ma, a nan naɗa maka injimi a koya maka rubutun. Duk dai ci gaba wanda ake da shi na ilimi. To shine ya ce cewa rubutu in cewa laqad labistum fi kitabillahi ila yawmil ba'si, ai kun zauna cikin rubutun Allah, cikin hukuncin Allah har zuwa ranar tayawa. Ƙarya ne, ba shekara ba sa'a guda kun kai ba a duniya, ai kun yi dogon zama. Fa haza yawmul ba'si, to yau shine yinin tayawa, allazi ankartumuhu, wanda kun ce babu shi, to yau gashi. Can kun ce in hiya illa hayatuna dunya na mutu wa nahya. Kai ku rabi da su, ku rabi da malamai can, rayuwar duniya ce kawai, mu mutu ƴaƴanmu su rayu, mi ta ka zama. Za ka sha mamaki wani ayi mashi wa'azi ce a'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko wani bawan Allah, Allah mai kai da shi bisa ga hanya, mummunar gaba suka yi da shi da ƴan uwan shi, mummuna wadda ba sallama, ɗiyan shi ba su zuwa gidan, bai ansawa in ɗiyan waɗancan sun gaida shi, babu wata hulɗa. To sai aka yi ƙoƙari aka kai shi a zo a yi mashi wa'azi. Duk abin da aka waɗi ya ce to a yi haƙuri, ya sani amma bai yi. Waɗannan kam to shi kenan. Kai wallahi akwai jahilin da ya ce sai dai Allah ya ƙone shi. To izgili ne da wasa, ya cika ciki da tuwo, shi ne kawai wargi ya kai, bai san ƙonewa ba wallahi, bai san azaba Allah ba, wargi ya kai. Tun nan duniya in bai sauri ya tuba ba ina. Tabin mamaki ka zauna da mutane sai ka aza in an karanta littafin Allah da sunna za su dawo, amma ka yi ka yi ka yi shi kenan a wajen sulhi. To amma da abin yana bani tsoro. To amma kuma sai ka ga masu ilimin da sun karanta wasu suna gaban. To wanda ya karanta shi wanga jahili ne bai karanta ba. To wanda ya karanta ya san gaba, ya san haɗarin gaba, ya san aibin gaba, kuma ya ce zai ci gaba da ita, kaga shi kenan. Innaka la tahdi man ahbabta, baka shiryar da wanda ka so, sai dai Allah shine ka shiryar da wanda ya so. Kuma kai fazakkir inna ma anta muzakkir, kai wa'azi, lalle kai mai wa'azi ne, lasta alaihim bi musaidir, ba za ka kallafa masu ba. Akwai wanda kila in ka faɗi wata magana, wata magana sai ta dawo da shi. Akwai wani bawa Allah, Allah saka mashi da alkhairi, an zauna da shi game da abin da ya shafi sha'anin iyalan shi, an yi mashi wa'azi, an karanta ayoyi da hadisai, bai ɗauka ba. Har dai muka tashi aka yi sallah aka dawo aka zauna, gaskiya bai canza ba. To lokacin da za mu rabu sai ni ce ya Allah ka shaida na isar da saƙo kuma ka sani. Sai an jima mala sai ya dawo. Waga kalma ita Allah ya jefa mashi, sai ya ji tsoron waga kalma Allah da kanshi ya sa mashi. Ce malam waga kalma ta hankalta don sai da na daga murya ni ce ya Allah ka shaida an kawo man waga matsala kuma na isar da sako, saboda awa 2 da minti 30 na yi ina fama, ina fama, ina karantawa matar ga don Allah ya daure, ba ta da kowa nan ne, don Allah ya bata wuri, Allah ma ya ce ba ta wuri, da kuma ya sake ta, ya ce kuma ta je inda za ta, ba ta da kuɗin mota, ba ta da inda za ta, ba ka cewa ta yi ƙarar shi don sakin tun shi kenan ya riga shi da ma sakin zai yi in ka ci da gyara, babu yadda za a yi da shi. Kuma matar ga daga wata jiha can gabas ya zo da ita, kuma an zauna an karanta mashi ya ji tsoron Allah, Allah ne ya ce ya batta ta zauna. Aka ɗauko aya an ka karanta, ya ce malam na sani. Na ce kana da dalilin da zai hana? Ya ce gaskiya bai da dalili, amma dai bai bata wurin zama, shi adda gidan shi. Kaga inda alkali ne sai ce kayi kaɗan, ko ba haka ba? Sai alkali ya aika a bata wurin zama da ƙarhi. To sannan matan nan ba ta iyawa da shi.
Don wasu mutane su ba a iyawa da su. To amma cewa haka sai ya dawo kuma da kanshi ya ce, malam, zanki ba da misali da irin abin da ni kila wasu su dawo. Shi da kanshi yanzu in ya jiya ya sani, ba zanki ba da misali da irin abin da ya faru tsakanina da kai. Sannan ya zo ya ba da hankuri, kuma ya je ya ba ta wurin zama, ya ba ta wurin zama. Iyaka ya ce to bai da son ganinta. Nan ya yi waya ya ce to a fasa mata wata ƙofa can da komi da komi ɓangaren gidan, amma dai gatta gai da shi, gatta gai da shi, bai ƙaunar ganinta. Ce to a dai ta yaba, to ka taimaka mata da abinci. An ce, ce inda abinci za a bata ba matsala ba ne abinci. Ya ce gode ma Allah ba sadda ban da buhu 40 aje na shinkafa, in ji shi. Ce kaga abinci ba matsala ba ne gare ni. To don haka in an yi ma mutum wa'azi ya ji, kuma in an ka hankure din wani bi sai an ga ba a cin nasara, kuma sai Allah ya sa a ci nasara. Mun samu ba Allah da ya ce, malam, maganar zumuntar da haka waɗi to ta yi kurciya ta tashi ta ma tahiyar ta gaba ɗaya, ba a sadar da zumuntar ba a mi, kuma har ƙauyen an ka tafi wurin sulhantawa. Ga mu da jinkirta magariba sai da an kai minti 30 da magariba ba mu yi ba, saboda ga a gwabce sulhin ya da yawa sulhi yakan sa kai sallah nan, saboda wani da ka gwabce kafin a dawo sai abin ya mace, sai ka jawo mutum da ayoyi ka bubbuge shi da nasihohi da misalai. To da kun gwabce sai Iblis ya dawo ya ce ga ka yadda. To haka al'amarin sulhi yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba zuwa wani sulhi nan gehen Madina, har an kai kiran sallah. Har Bilal ya zo ya ce, ya Rasulallahi, lokaci ya yi. Ya ce ta yi. Ƙarshe dai har an ka je an ka tada sallah. Annabi yana ta ƙoƙari ya kai ƙarshen wannan fitina. To kaga wannan duka akwai uzuri wanda zai sa shi wannan jinkiri. Walakin nakum kuntum la ta'lamuna, sai dai ku kun zamo ba ku sani ba ne, shi yasa kuka yin abin da kuka yi. Faqad tabayyana budulana inkarikum, banna musan da kuka yi wa ya bayyana. Sai Allah ya ce,
فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون.
Fa yawma izin, wannan yini, la yanfa'u ga kira'ar wasu tahtiya ga mutanen Kufa, la yanfa'u allazina zalamu ma'aziratuhum, waɗanda suka yi zalunci to uzurin su bai amfani, don an ba da uzuri nan bai da amfani. Abinda Allah ka ce ma mutum idan an ka yanke maci shi hukunci aka ba da takardar zuwa wuta, idan an kai bakin ƙofar wuta, mala'ikun nan za su ce, alam ya atikum nazirun, kai wannan mutum da za a kai wuta, halama mai gargaɗi bai zo maka ba, halama garinku babu malami ne, alama baka samu mai wa'azi ba wanda ya ce ka ji tsoron Allah. Qalu bala qad ja'ana nazirun, Allah wallahi sun zo, akwai malamai sun yi wa'azi dai, sai dai fakar zamana ƙaryata su mun kai. Wani ma zai ce kai malaman sun cika mace, sun cika damuwar mutane. Wani ma bai son malaman gaba ɗaya, ya yi son sautin kowane irin makaɗi da mabushi bisa ga sautin malami. Wani ma malaman sun tsone mashi ido, sun tsone mashi ido. Ka ji irin wannan ne. Yanzu an samu wani jahili ya ce ya zaci cewa ba za a yi tafsiri kafaifan watsa labarai ba, sai ce tab bana an huta, malaman nan su dami mutane, su hana mutane bacci. To sai ya ji cewa a'a, ana yi taruwa abba ai, kuma kafaifan watsa labarai ana sawa ga waɗanda aka sana su. To ji ba shi damuwar shi kenan, su damu mutane, su yi menene, su yi menene. Wani malamin da ka karantar masu da addini, ya karantar da 'ya'yansu da iyalai, bai ɗauke shi da kima ba, sam bai da wata kima a wurin shi. Kuma mutanen suna nuna. Akwai wani, akwai yaran nashi, ɗiyan shi sun ɗauko mai yin lasin na ɓangaren addini, kamar yadda shi kuma ya ɗauko mai yi masu lasin akan ɓangaren karatun zamani. Wanga lokaci ana yin wannan, wanga lokaci ana yin wannan. Turan nan sai mai karantar da lasin ɗin da ya bashi shawara ya ce waɗannan karance-karance su ne ka kawo cikas, don haka ka dakatar da su. Sai kira ce kai ku ce ma wannan gai sake da ta inda za shi. Mai fami mai masu Takarari muraja'a alkur'ani da hadisi da larabci da menene. Suka ce baba ba haka za a yi ba, in ji ɗiyan. Ni adda gidan ko ku adda gidan? In ka sake magana zan yaɗe ka. Ko in tashi in je in kore shi. To da sun kaga in ya tai walakanci zai ma malamin alkur'ani. Suka tafi suka ba malamin alkur'ani hankuri, sun ka ce ya wuce. Sannan aka ce madam yanzu da wancan lokaci da na yanzu madam dun naki ne, shikenan an baki. Shi kaga bai ɗauki abin da kima ba. Wani bai taɓa ɗaukar addinin ma yana da kima ba. Wani bai taɓa ɗaukar malamin addini yana da kima ba. Malamin addini malamin lahira ne wa, malamin zuwa aljanna ne. Da Allah da malamin lahira da malamin tuwo da kunu da ti, shi wanga gaya abin da zai karantar da kai ka san abin yi, ka samu sana'a ko ka ci abinci kuma ka yi amfani da ita ka taimaki addini. Amma dai gaya ka samu tuwo da nama da mota hawa da gida, shi a gaya. Sai in ka yi amfani da abin da ka koya ka taimaka ma addini, ka wakilci 'yan uwanka musulmi. To shi ko wanga abin da zai karantar da kai, abin nan da Ubangiji ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni, ban halicci aljannu da mutane ba sai don su bauta mani. To abin da zai karantar da kai, ya karantar da ɗiyanka yadda aka bauta ma Allah ɗin nan, wanda shi Allah ba don noma, ba don kiwo, ba don aikin gwamnati, ba don siyasa, ba don mi ya halicce ka ba, wallahi sai don kai mashi bauta. To shi zo ya koya maka yadda zaka bautan nan, ka gyara tsakaninka da mahaliccinka. Don Allah akwai gami tsakanin shi da wannan, ana gama su ɗai. Mai koya maka lahira da gyara lahira, wanda ya koya maka duniya, ilimin nan in ka mutu shi kenan, sai dai abin da kai in ka in wani da shi ka taimaki addinin ka. To amma shi wanga za ka wuce da abin lahira. To lahira in ka ce ma Allah baka sani ba, tambayar da za a yi kamar da malamai sun ka kawo, halan tsakaninka da malami akwai tahiyar shekara 40. To Allah yanzu ina ne abba malami? Wanda bai biɗi malami ba, ba shi aiki mai tsawa ba. Mai askari Allah ji kanshi cewa farrabihu man faza bimi, wanda adda riba duniya da lahira, wanda ya samu rabon biyan malamai. Wal khasiru, wanda attaɓaɓɓe duniya da lahira, man hada an musahabati, wanda shi bai abuta da malami gaba ɗaya, ba ruwan shi da malamai. In dan shi akai malamai kasuwa ba ya da buƙata, shi bai zuwa wurin su, bai son su, bai ƙaunar su, kuma kamar ma duk sun yi tsone mashi ido. Wani shi in so samu ne duk wani malamin addini a gane shi yana tahiya da ragga, ya ɗunke nan su facce nan ne, to shine shi kenan, shine malantaka, shine haka ya kaso. An samu wanda lokacin da an ka ce a ba limammai alawus, an samu wanda ya kuskurance, to aikin mi suka yi? A ɗibi kuɗin jama'a, a yi ɓanna kuɗin jama'a. Limammai masu jagorancin sallolin juma'a, aikin mi suka yi da za a ɗibi kuɗin gwamnati a basu? Shi iyakar tunanin shi kenan, ilimin shi kenan, bai ɗauki suna yi. Idan malami mai karantarwa a makaranta yana son ya biya malamai, shugaban makaranta in ya ɗan matsa ma iyaye to su ɗan kawo kuɗin nan a samu a biya malaman ga wanda kuma malaman ga alawus ne mafi yawa aka ba su. Sai wani ya aza faɗa, don Allah shi a ba mutane wuri. Wani ma sai ya ce wallahi malaman ga sun lalace baki ɗaya. Akwai wani wanda ya rubuto cewa ɗan ya hardace alkur'ani mai girma, sai hukumar makaranta ta ce yaran su kawo 5,000 5,000 za a shirya walima da sauransu. Kaga dai maimakon ma in bai bayarwa ya ce bai bayarwa, sai ya rubuta test na kaskanci. Kuma wallahi test ɗin da ya rubuta, kuma sai ya rubuto man mu ja hankalin waɗanga malamai wanda sun rena waye mutane, duniya suka so. Ɗana ya haddace alkur'ani, wai dole sai an ba da 5,000. To na ce ba ni bayarwa. To na mai mashi da amsa cikin tsanaki, na tsanna na mai mashi da amsa wadda ta kai shahi 3 a cikin wayar ɗin. Haba jama'a, sai da nace shin har da cewa sun kai ko sauka ce, har da cewa sun kai, ya tabbatar da har da la ilaha illallah tare da su.
Wannan duk an saba yin haka nan ne. Wani sai ya bai sani ba, na sa abin da taɓa faruwa, an ɗan daɗe, an taso makaranta, shi mahaifin yana ɗiban ruwa ga honho, sai yarinya ta ce, "Baba, malam ya ce a ba da kuɗin makaranta." Sai ce, "Je ki ce an ƙi bayarwa, ya zo ya ɗiba." Wallahi azimi yana waiwawa, ni ban san za a haka ba. Yana waiwawa, ni ma gani na zo da bokiti da honho, ga honho ɗiban ruwa. Sai muka haɗa ido, ce, "Ah, kar maka Allahu, don Allah ya hankuri, wallahi yaran matsi gare su." Ni ce, "To ai ba komi, shikenan, ita hankuri ana na ana." Wallahi ya zo ya ɗiba. Lokacin wani shiririta ne aka bayarwa kuɗin. To anya an ko girmama addini, an ɗauki addini yana da girma? In dai mutane ba su girmama malaman addini, ba su ganin su da kima, to al'amari ya lalace. In dai duk al'ummar da ka mai da malaman addini baya, to wannan al'umma 'yar baya ce. In dai ga Allah za a, sai an haɗa da malamai. In dai wurin Allah za a, in dai ana son abi Muhammadu Rasulullah, to sai an haɗa da malamai, kuma malamai na sunna. Mai ahlar ya ce, wa yas'alul ulama, abin da duk mutum bai sani ba, ya je ya tambayi malamai. Amma wurin tambaya da ba, amma koyi, ka sa malami gaba ka yi koyi da shi, sai ce to wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati nabiyina Muhammad. Dole sai malamin da ya kabiya sunna shine za a yi koyi da shi, kuma sunna ba da baki ba, zahiran wa baɗinan, kamar da Shehu Usman ya jaddada. Ya ce haƙiƙanin fa mai bin sunna, wanda ka bin sunna annabi zahiran wa baɗinan, ƙaulan wa fi'ilan, zahiri da baɗini, kuma magana da aiki. Don haka ya ku ‘yan uwa, al'umma ta girmama malamanta domin ta samu ci gaba. Ko nan ƙasa Hausa wani ɓangare ya yi wani, kuma sai ka ga mutanen da suka ɗaukan malaman da kima, Allah ya ƙara masu arzikinsu. Ana ba da misali da Kanawa go, ana ba da misali da Kanawa, sai ka sha mamaki, Allah yana ɗaukaka masu. To kuma ko yanzu waɗanda dukka yin suna kulawa da addini, alhamdulillah, bakin ƙaddamar da shari'a ya zuwa yanzu an samu canjin da da ba a taɓa samun shi ba. A ce akwai limammai, akwai masu da'awa, akwai yan hizba, akwai majalisa ta shura ta malamai, kuma ana ɗaukar wani abu ana ba su. Wannan duka albarkar shari'ar musulunci ne yasa an ka samu wannan ci gaba. To Allah ya ƙara ɗorewa kuma ya ƙara ba da ci gaba akan wannan niyya. Ba mu fatar Allah ya kawo wata gwamnati wadda za ta ce babu ruwanta da harkokin addini. Ba mu fata haka nan. To sai ya ce, laqad labistum fi kitabillahi walakinnakum, shine ko? Walakinnakum kuntum la ta'lamuna fa yawma idhin la tanfa'u allazina zalamu ma'ziratuhum. Sannan wala hum yusta'tabuna, ba a neman dawowarsu, ai arruju ila ma yurdillah. Can lahira ba a ce to dawo ka shirya da Allah. A'a, in kana shiryawa da Allah malam, ka shirya da Allah nan. Ai ba wanda zai mutu yana tsagera, ai sallamawa za a yi da saranda. Tunda dai Fir'auna ya ba da kai, ya ce la ilaha illallazi amanat bihi banu isra'ilu ana minal muslimina, ta yi kowa ba da kai zai yi. To amma bai unhwani a wancan lokaci. Shi an ma'ana yusta'tabuna, wata min qaulihim ista'tabani fa atabtuhu, ai istardani fa ardaituhu, ya nemi yarda ta sai ni yardar da shi, bi ma'ana ɗalaba minni izalatal itab, ya nemi in kawan mai da zargi wanda nika yi mashi, to sai ni kawan mashi da zargi. Sai Allah ya ce,
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون.
Subhanahu wa ta'ala ya ce, wala in ji'tahum, na'am, wala qad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli masalin. Kuma haƙiƙa wallahi mun buga ma mutane misali, mun sanya ma mutane fi hadha al-qur'ani min kulli masalin, kowane irin misali wanda aka bugawa mun buga ma mutane, min anwa'i dilala ala tauhidi, nau'o'i waɗanda za su nuna kaɗaita Allah, wa kamalin sifati, da kuma cikar sifofi, wa sidqin rusuli, da gaskiyar manzanni, allati hiya fil garabati wal husn, tana da baƙunci da kyawu, kal amsali, kamar dai misalai, tanbihan lahum ala tauhid wal ba'si wa sidqir rasul, dan faɗakarwa Akan tauhidi da tashin alkiyama da gaskiyan manzanni. Wala in ji itahum, wallahi idan ka zo musu bi ayatin, da wata aya, dalla ala shay'in min tilkal amsal, mai nuni akan wani abu na waɗancan misalai, ko kuma au aya, ko kuma irin aya ta mu'jiza, mislal asa wal yadi li Musa, kamar irin yadda Allah ya ba Annabi Musa sanda da hannu. To waɗanga kafirai da kaka gani, ko ka zo masu da irin wannan, la yaqulanna, wallahi za su ce, la yaqulanna allazina kafaru, wallahi kafirai daga cikin su za su ce, min fardi inadihim, saboda yawan tsaurin kansu, in antum, ku ba ku zamo ba, illa mubdiluna, mabannata. Wai annabawan da malamai masu wa'azi su ce kada Allah ku ƙyale su, mabannata kawai. Gaba ɗaya an ka kwashe su. Ko da ma in ka ci mutuncin malamin addini mai kira ga addini, mai tabbatar da addini, mai raya sunna, mai shimfiɗa sunna bisa bayan ƙasa, to ka ci mutuncin khairul bariya, ka bani ka lalace. In ka walakantar da malamin addini, ka walakantar da manzanci, sai in malamin shi ya ba aiki da ilimi. To wannan kuma shi ya jawo wurin da ake tsammanin gaskiya ga malamai aka tsammani nata. Mala ya ce wasu malamanmu na ƙarshen duniya sai faɗan baka ba aikin ba ne. Raɗan raɗam cikin kasit da gidajen rediyo da talabijin duk ga suna ga shi raɗam, amma in ka zanna da shi za ka san ba mutumin ƙwarai ka zauna da shi ba. Allah tsare. Da yawa wani malami ko almajiri jin ka yahi ganin ka, kwan a ji shi da nesa. Wallahi akwai ɗaliban da ba su son mai shauƙi ya kwaso ga malaminsu, ba su so. Mai shauƙi, mai bege, yana son malamin, to ba su son ya kusanto in dai zai kwana 3 ko zai ɗan daɗe. Kai ko ma ya ce zai sa karatu, ba su so, saboda sun san wa an malamin nasu, saboda tsoron halayen shi za su ga abin da bai da kyau cikin wannan lokaci. To kaga malami shi yayi dalili ya ci mutuncin ilimi, amma kuma malami ba ma'asumi ba ne, dole yana iya kuskure. Amma dai haɗari malami ya kira zuwa ga ɓanna, ko malami ya yi zanna da gangan ya kira mutane zuwa ga bidi'a. Ya san bidi'a ce, amma manufar shi don ya samu abin duniya, ko ya samu girman duniya, ko ya samu mabiya. Akaramakallahu, in za ka je kabarinka, banda yi maka wanka da taruwa a yi maka sallah a yi cincirindo, da taruwa a rake ka makabarta, da zuwa a tsugunna ƙofar gida 'yan wasu kwanuka kayan ka wace a zo ba kowa. Gaya man taron jama'an naka in ba addu'a ta alkhairi ba, in kayi abin alkhairi, gaya man abin da za su unhwana maka. Sai in ka karantar da su kayi abin alkhairi, sannan ne zaka ga ci gaba. In antum illa mubdiluna, ku ba ku zama ba sai mabannata. Sai Allah ya ce:
كذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون.
Kazalika, haka dai ne kamar yadda Allah ya rihe zukatan wa'annan, ya ɗaba'ullahu, Allah ka rihewa, ala qulubil lazina la ya'lamuna, ga zukatan waɗanda ba su da ilimi, jahilai. Kun ga wannan aya ta nuna illa jahilci. Ka yadda ka zauna jahili mala akwai haɗari. Ki yadda ki zauna jahila malama akwai haɗari. Wallahi a tashi ayi karatu, wallahi a tashi a kusanci malamai. Ƙohohin malamai suna nan buɗe. Duk yadda duniya ta lalace, ta barkace, son duniya yayi yawa, mahi rahama da jinƙai cikin al'umma annabi ga mutane to malamanta. Su ɗai ne za ka ta kyauta su gaya maka addini. Su ɗai ne za su iya taimaka maka ga abin da za ka gyara lahira ka kyauta. Su ɗai ne suka iya aje komai nasu don lalurarka. To wannan aikin malamai kenan. Shi yasa Allah ya ce su waɗanda ba su da ilimi, Allah ya rihe zukatansu, la yaɗulubuna ilma, waɗanda ba su neman ilimi. Ga malaman kuma an ji za a tambaye ka shekara nawa tsakaninka da malami, ko kuma halan ba malami mai wa'azi. A'a, ai wani bai sauraron wa'azi, wani ko rediyon bai sauraron wa'azi, wani ko talabijin ba wa'azi ya kaso ba. Wani in ana irin kasusuwan nan na wasan kwaikwayo, to shi ina ma magana ya saurari malamai waɗanda ka isar da sako, ba ruwan shi shi na wannan ne. Wa yusirruna ala khurafati itaqaduha, suna ce akan yayayen da sun kai aqidarta. Fa innal jahl al murakkab, jahilci mai hauhawa, yamna'u idrakal haqqi, shi ka hana riskar gaskiya. Akwai jahili murakkabi wanda shi jahili ne kinni sama da ƙasa. Shi jahili ne kuma bai yarda da jahili ba ne. Malam wani aka ce mishi na'am, shi malam wani ce eh, shikenan. In ana maganar malamai shi shine.
Amma bai yi karatu, bai zuwa makaranta, ba ruwan shi da malamai. Mutumin da zaka ji ko ahalari bai iya ba, shi zai kalubanci shehin malamin da tuni ya sauke su Muhtasar da su Ashifa, ya sauke Buhari, ya sauke mi shi kenan. Kuma ka ji wani ya ce don Allah ƙyale shi jahili. Na ji inda wani ya ce ma wani babban malami masanin Alkur'ani, masanin sunna, ya ce jahilin banza. Kuma wai don ɗai ya ba da fatawar da ta saba ma ra'ayin shi, jahilin banza. To kai kaga wannan jununu fununu kenan. Kai jahili ka ce ma malami jahili, eh? Malami ko kuma mai shaidar firamare, aka zo ana tattauna, ya ce ma farfesa gafara jahilin boko, baka san komi ba, jahili baka san komi ba, ya ce ma farfesa ko ya ce ma dokta mi ka sani, shi kuma bai ma ƙara sakandare ba. Kaga ai jununu fununu, hauka ce nau'i nau'i. Ko wanda adda yan kuɗi cikin cokali, sai dibi mai kuɗin da shaidaddun kuɗi ne, sai ce ni a gare shi macaci kawai, ni adda kuɗi shi macaci ne. Kaga wannan za a tambaya, anya wannan ba hauka ba ce? To sai Allah ya ce fasbir.
فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون.
Fasbir, ka yi hankuri ya kai manzo na, ya kai mai da'awa mai kira zuwa ga hanyar Allah, ka yi hankuri. Inna wa'adallahi, lalle alƙawalin Allah, bi nasarika, da taimakonka, wa izhari dinika, wa izhari dinaka ala dini kullihi, da bayyanar da addinin ka bisa ga addini duka, to haƙƙun, gaskiya ne. Izharu watan abin nan dinuka ko izharu dinaka ala dini kullihi haqqun la budda min injazihi, ba makawa sai an zartar da wannan. Wala yastakhifannaka allazina la yuqinuna, kada waɗanda ba su sakankance ba wawaye su ɗauke maka hankali ka ba hankuri kai malam, ka ce bari in ya gwada man jahilci ni ma in gwada ma jahilci. To ai kai ka tsoron mutuncin kai zubi. Shi jahili ba in ka ta kama maka yana iya marin ka cikin jama'a, kuna iya dambe, yana iya ƙaryata kama cikin jama'a, ci gahara ba mutane ƙarya kai, mi ka sani, kai wane ne, bakin mi kake. Wasu akwai irin waɗannan mutane, su san ma suka yi ta gama su da bawan Allah su ci mashi mutunci, kuma wai alfahari suka yi su suna iya ci ma kowa mutunci. Ya zambillahi, ba su kallon girman mutum da kiman mutum. Ya ce watan bita kazibihim wa iza'ihim wa'aduhu bin nasari fi wa'adahu bin nasari, yayi ma annabi alƙawali sallallahu alaihi wasallam na zai bashi taimako fi awwalus sura, can farkon sura an fara da magana ba annabi taimako. Wa wasadiha, kuma tsakiya Allah ya ce zai ba annabi taimako. Wa khatimatiha, kuma ƙarshen sura an ce za a taimake shi. Shin Allah ya taimaki annabi ko bai taimake shi ba? To mu fatan mu Allah ka taimake mu, ka taimaki addinin mu. Wa amarahu bis sabr, ya ce kuma yayi hankuri, isharata ila baina anna baina yaday zalika shada anna baina yaday zalika shada'ida yaliqu bi mislihi ihtimaluha. Sai dai haka hin akai lokacin da Allah zai ba da taimakon, to akwai tsanance tsanance wadda ta kamantu ga irin shi ya ɗauke ta, liwaɗina nafsahu ala talaqiha, don ya shimfiɗa kanshi akan karɓarta. Tun daga annabawa har mujaddadai da wargi sun ka kai ga matsayin da sun ka kai. Yau da an faɗi mujaddadi ɗan Fodiyo ƙasar ga, an san ba a yi malamin da ya yi ma addini hidima zahira kamar shi ba, ta hanyar shi ya yi jihadi ya kafa daula. Ai bayan Shehu Usmanu babu malamin da ya kafa daula a cikin ƙasar ga, ko an san shi wanda ya kafa gwamnatin musulunci. To shi gwamnatin musulunci ya kafa, ya ilmantar, ya yada ilimi, ya yi wa'azi, ya jagoranci mutane, ya shiryar da mutane, ya yi aikin gyara halayen mutane. Amma ai sai da ya sha wahala, an kore shi ko ba a kore shi ba, an ci mashi zarafi, an ci mashi mutunci, an zazzage shi, an yi mashi wulakanci, ya zauna nan ya tashi nan, sai da ya zauna wajen gari 21. In ka duba cikin Labdul Multaqidati na marigayi Dr. Waziri Junaidu, Allah shi kanshi, duk ya kawo waɗannan wurare, kaga inda ya zauna. Ya ce to ala talaqiha bi sadarin rahibin iza waqa'at, ya karɓe ta da ƙirji mai faɗi in ta abku na tsangwama da jarabawa. Sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Na'am. Ci gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب المبين. هدى ورحمة للمحسنين.
To, wannan sura dai ta ƙare wadda aka ce ma Suratul Rumi, kuma mun ji abubuwan da ta ƙunsa na tauhidi da magana tashi alkiyama da gaskiyar manzanni da kuma cika manzanci. Sannan kuma mun ji yadda ta fara kamar yadda malam ya bayani na taimakon addini tun farko da kuma magana hankuri kuma an ka ƙare. Wannan sura wadda za mu shiga yanzu sunanta Suratul Luqman, wanda ita ce sura ta 31 a cikin jerin surorin Alkur'ani mai girma. An yi mata suna da surar Luqman, wannan bawan Allah salihi ko dai waliyin Allah, ko kuma akwai masu cewa annabi ne. In mun kai can za a ƙara bayani. Luqmanu waskandaru laisa anbiya fi asharil aqwali lakin auliya. Wannan sura Makka an ka saukar da ita bisa ga ittifaki, tana da ayoyi 34. Sunan sura watan tauƙifi ne, ba kai kai mata ba. An ce mata Suratul Luqman dan kunsuwarta akan magana akan wannan bawan Allah Luqmanul Hakim. Babban abin da wannan sura ta karantarwa kamar surori na Makka, tabbatar da asalin aƙida, imani da Allah da kaɗaita Allah da gasganta annabta da tabbatar da tashin alkiyama da ranar lahira. Dalilin saukarta, Qurayshawa sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masu ƙissar bawan Allah nan Luqmanu tare da ɗansa, kuma da irin yadda ɗan Luqmanu ya yi biyayya ga iyaye. To sai Allah ya saukar da wannan aya, wannan sura. Menene alaƙar ta da Suratul Rum? Suna da alaƙoƙi kamar haka. Ƙarshen Suratul Rum cikinta ya ce wala qad darabna lin-nasi fi hadzal qur'ani min kulli masalin. Shi ko a cikin wannan ya ce tilka ayatul kitabil Hakim hudan wa rahmatan lil muhsinina. Sannan can ya ce wala in ji'tahum bi ayatin. Nan ko ya ce wa iza tutula alaihim ayatuna walla mustakbiran. Can ya sifanta ƙudura Allah akan fara halitta, wa huwa allazi yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Nan kuma sai Allah ya ce ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida. Halitta ku da ta da ku kamar rai guda ne. Abu na huɗu, Allah ya tabbatar cikin waɗanga surori gaba ɗaya can ya ce wa qala allazina utul ilma wal imana laqad labistum fi kitabillahi ila yawmil ba'si. Nan kuma ya ce wahum bil akhirati hum yuqinuna, dan ya tabbatar da lahira din. Cikin waɗanga surori biyu Allah ya kawo halin mushrikai na tsoro idan jarabawa ta zo, wa iza massan nasa dhurrun da aw rabbahum munibina ilayhi a cikin Suratul Rum. Nan kuma cikin Suratul Luqman ya ce wa idza gashiyahum mawjun kazzulali da'aw Allah mukhlisina lahu ad. Na shidda, a cikin Suratul Rum da Allah yana magana ga muminai ya ce fi rawdatin yuhbaruna, ana faranta masu rai watan cikin wani dausayi ta hanyar abubuwa masu daɗi, har wasu malamai ma sun fassara da waƙoƙi masu daɗi. Amma cikin Suratul Luqman sai Allah ya ce wa minan nasi man yashtari lahawal hadis, cikin mutane akwai wanda ka sa kuɗi ya sai yasassan magana. To an ce yasassan magana algina'i wa alatil malahi, waƙoƙi da kaɗe-kaɗe da kayan bushe-bushe su ne waɗannan ne. Wannan shine munasaba wadda a tsakanin ita wannan sura da ita waccan wadda ta gabata. To in mun fara wanda an ka fassara, Bismillahir rahmanir rahim. Subhanahu wa ta'ala ya ce nan can da mun ka ce gaba ɗai makiya ce, nan Malam Abdullahi ya ce illa walau anna ma fil ardi, ayoyi biyu ko uku su Madina ne. Can an ce bil ittifaqi duk Makka ne, amma an samu wata magana wadda ta faɗi wasu ayoyi biyu ko uku cewa na Madina ne. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim. Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. An yi su tun farko. Allah shi yasa abin da ya kanihi da waɗanga haruffa uku, babu mai ilimin da yasa abin da suka kunsa. Tilka, waɗanga ayoyi, Ayatul kitabi, ayoyi ne na Alqur'ani, kuma alhakimi gwani, watan zilhikami awul muhkamu ayati, ko kuma wanda an kyautace ayoyin shi. Yace an yi bayanin ma'anar wannan cikin Suratu Yunus. Hudan wa rahmatan, shi Alqur'anin nan shiriya ne kuma rahama ne. Bin nasbi lil jamhuri, su jumhuri sun karanta da wasali sama, hali ne mina al'ayati hudan, wal amilu fiha ma fi tilka min ma'anar ishara, tilka hudan. Amma wa bin rabbi li Hamzata, shi Hamza cewa hudan wa rahmatun, shi ga Hamza sai zan khabarun mahzufun aw khabarun ba'da khabari, akwai labari bayan labari. Hudan wa rahmatan ko wa rahmatun, Alqur'ani shiriya ne kuma rahama ne lil muhsinina, ga masu kyautatawa, al mukhlisina fi dini, masu ikhlasi cikin addini. To Allah ka sanya mu cikin masu ikhlasi a cikin addini, ka yi mana muwafaqa da alkhairi. Abinda mun ka faɗi daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran da muka yi Allah ka yahe mana. Wallahu a'la wa a'lam. Shi kanan Malam Muhammadu, mahaifin Alaramma Abubakar, malami mai ƙoƙarin karatun addini, mai ƙoƙarin zuwa makaranta. To Allah ka ji kanshi da sauran marigayenmu baki ɗaya.
Amin. Mai girma tsohon shugaban majalisar karamar hukumar mulki ta wannan daga mai girma tsohon shugaban majalisar karamar hukumar mulki ta Gusau, Alhaji Ibrahim Umar Tanko, ya aiko da Alkur'ani guda 10 ta hannun Malam Hamisu mai wa'azi, yana barin addu'a ga al'umma da kuma malam.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Alhaji Mustapha Musa Anka shi ma yana neman addu'a ga malam da kuma da sauran al'umma baki ɗaya.
To da shi da sauran 'yan uwa waɗanda suka nemi addu'o'i, bukatocinmu da nasu Allah ka biya, musamman akwai wasu bayan Allah maza da mata waɗanda suka ce mu yi masu addu'a a irin wannan haɗuwa. Na'am.
Wani bawan Allah ya aiko da kuɗi naira 10,000 ga domin a riƙa cewa kwamitin masallaci, kuma yana neman addu'a ga malam da sauran al'umma.
To Allah saka mashi da alkhairi da sauran dukkan waɗanda suka gabatar da gudunmawa ta ciyarwa da waɗanda suka gabatar da sadakoki daban-daban, Allah saka musu da alkhairi.
Amin. Wannan daga tsohon shugaban majalisar dokoki na jihar Zamfara, wato kakakin majalisar dokoki, Right Honorable Sanusi Garba Rikiji dan iya Maradun, ya aiko ga wato ga sako zuwa ga malam kamar haka: shinkafa buhu 2, wake buhu 5, masara buhu 5, alkama buhu 5, sun kama jimlar buhu 17 kenan, ta hannun Bashir Ahmad PA da Isiya Sani.
To zuwa ga kwamitin masallaci ne.
Malam da ya ce ana abin da ya rubuce.
To a bari dai a tantance da Allah saka mashi da mafificin alkhairi. Ni dai ban son abin da duk ba an ayyana malam ba, in an ayyana na masallaci to a bashi ga kwamitin masallaci, wanda kuma aka ayyana. Akwai kwamishina dauran wanda ya aiko da alkur'anai da sadakoki, ya ce a yi addu'a ga wannan jiha tamu da kuma sauran jihohinmu baki ɗaya. Na'am.
To, ya kamar da muka samu ƙarin bayani, sun ce kowane buhu kilo 50 50 ne maimakon kilo 100 100 na shinkafa da aka saba.
To masha Allah, ƙananan buhuwa.
Ƙananan buhuwa ne, eh.
To Allah ya saka da alkhairi.
To malam, sai a yi addu'a.
To Allah ya mana muwafaqa. Fa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghiisu, nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allah ka karɓan mana azumin mu da ibadodin mu, ka sanya mu cikin bayinka waɗanda za ka gafarta ma a cikin wannan wata, ka biya mana bukatoci mu na duniya da lahira. Yan uwa da a cikin tsanani Allah ka kuranye masu. Yan uwanmu waɗanda an yi garkuwa da su Allah ka ba su mafita. Wanda duk a cikin tsoro Allah ka ba su aminci, ka tsare mu daga wannan alloba, ka karamtar da ita, ka kawar da ita, ka kore mana ita ya Allah. Ka ba musulunci da musulmi, ka ba duniyar musulmi, ka ba duniya lafiya, ka ba mu kariya ya rabbal alamina. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin ya rabbal alamin.